Bayan musibar da muke fama da ita arewacin Najeriya fa, sai gashi ana son a gayyato mana hushin Allah. Don wallahi duk bala'in da ka faruwa da dama in an ce gama garin mutane, amma in shugabanni, kun ga abin da ya faru cikin azumi, ana azumin Ramadana haka an ka turo dan shugaban kasa ya taho arewacin Najeriya da ɗan abinci da fahe don a gwada ma mutane mutanen arewa mayunwata na, a gwada mutane in lokacin zaɓe ya taho da an yi amfani da kuɗi za a saya ku abinci fa. An haka mu rigima ana karɓa, an ka haɗu mata da maza ana kiɗe-kiɗe ana rawa cikin watan Ramadana don a kaskanta ku, a kaskanta addinin ku. Don Allah, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To sai gashi yanzu kuma wai shugaban ƙasa ya taho Katsina. Abin takaici, abin baƙin ciki, mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara, halin da suke ciki da ya kamata a hushe ma Allah da kuka, sai an ka gayyato hushin Allah, an ka haɗu maza da mata ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana bushe-bushe, an ka gayyato wani jahilin mawaƙi. Shi kuma ya taho tare da mata te, mata te ta miƙa ma shugaban ƙasa hannu, shugaban ƙasa ya taɓe da ita. Don Allah, wannan kaskanci na ko ba kaskanci ba? Waɗannan mutanen sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙonka kaka kama mu da laifin wawayen mu.